Takaitaccen bayani game da abin da yake faruwa da watan Darul Hadith Salafiyya, watan makarantar da Malam Albani ya assasa wacce take nan Zaria, da kuma iyalan shi. To wannan zama ne a taƙaice da nake so in ɗan yi tsokaci kuma a taƙaice. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka yi riƙo da hannayenmu zuwa ga abin da yake daidai kake so ka yarda da shi. Ya Allah, ka daidaita bakunanmu mu faɗi abin da yake shine daidai. Ya Allah, kar ka ba mu dama mu faɗi abin da yake ba daidai ba ko abin da zai zama jawo fitina ga cikin al'ummar Annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Kamar yadda dukkan mai bibiyan kafafen yaɗa bayanai na zamani a tsawon lokaci ya san abubuwa da suke faruwa tsakanin wasu daga cikin ɗaliban Malam Albani, ko kuma in ce makarantar da Malam Albani ya assasa, waɗanda suke jagorori masu gudanar da makarantar a halin yanzu, da kuma wasu daga cikin iyalan Malam Albani da ya rasu ya bari. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka gafarta mashi, Allah ka yafe mashi, ya Allah Maɗaukakin Sarki ka haskaka kabarin shi, ya Allah ka kyautata bayan shi, ka kyautata ƙarshen shi, ya rabbal alamin. Babu shakka ba ma jin daɗin abubuwan da suke faruwa, amma kafin in shiga cikin bayanan da nake so in yi a taƙaice, mai saurare mai yiwuwa ƙila ya so ya ji waye mai magana kuma meye matsayin mai magana, shin ko ya cancanci ya maganar ko bai cancanci ya maganar ba. Ni dai cikakken sunana shine Musa Umar Alminshawi, ana mun laƙabi da Alminshawi. A yanzu ni ne shugabar makarantar da na assasa mai suna Alminshawi International College of Sciences, wacce take a nan Gonar Ganye a yankin Tukur-Tukur a nan Zaria, jihar Kaduna, Nigeria. Ni ɗaya ne daga cikin ɗaliban Malam Albani wanda ya kwanta ya rasu ya bar mu. Sannan kuma ni ne limami na Juma'a wanda Malam Albani ya naɗa da kanshi tun yana raye. Na gudanar da sallar Juma'a da kuɗubobi a gaban Malam Albani yana zaune. Wannan kaɗan daga abin da ya kamata mai saurare ya fahimci cewa lallai babu shakka ni ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Albani ne. Saboda haka ina ganin ina daga cikin waɗanda suka cancanci su yi magana akan wannan matsala ɗin, domin na san abubuwan da suka faru kuma suke ci gaba da faruwa tsawon lokaci. Amma babu shakka duk abin da yake faruwa ban taɓa magana ba, kuma ba na cewa komai, ba wanda zai ji ko ya ji na taɓa magana a karatuttukan da nake gabatarwa a wannan makarantar tamu. Hasali ko da karatu na aji wanda ma ba a ɗauka, ba na ɗauko wannan matsala ɗin, domin matsala ce wacce duk ɗa nagari, duk ɗalibi nagari wanda yake da wafa'i ga malamin shi ba zai ji daɗin ta ba. Wannan Allah ya sani ba na jin daɗin wannan abin da yake faruwa, shi yasa gaba ɗaya ba ma na son yin magana akan matsala ɗin, sai dai nakan bi wasu hanyoyi. Cewa ba na son yin magana ba kuma yana nuna na ja baki ko na ja na zauna na yi shiru na zarma abin ido ba. A'a, nakan bi wasu hanyoyi ta hanyar kiran wasu da kuma bibiyan wasu in zauna da su da ba su shawarwari ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata. To amma al'amarin yana hannun Ubangiji ne, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama: "Laisa alayka hudahum." Duk yadda kake son mutane, shiryar su ba ta hannunka. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Duk yadda kake son mutane, ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Allah shi ke shiryatar da wanda ya so. Kuma ita fitina a cikin al'umma abu ne wanda yake sababben abu. An samu saɓani, an samu fitintunu ga waɗanda suka fi mu tsarki, suka fi mu daraja.
Tun daga zamanin waɗanda suke magabata mafiya tsarki, su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, an samu saɓani, an samu faruwan fitintunu, har da kisa ma ya faru a cikin sahabbai, haka waɗanda suka biyo bayansu. To al'amari ne wanda a iya cewa sunna ce ta rayuwa, duk da ba wai ana cewa abu ne wanda yake daidai ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu, ya rabbal alamin.
Amin.
Babu shakka a cikin 'yan kwanakin nan akwai maganganu da suka taso masu zafi da raddi, wanda asali ɗaya daga cikin waɗanda suke jagoranci a wurin a yanzu, wanda shine shugaba na BOT, ma'ana Board of Trustee, mai suna Malam Yahaya Abdullahi Al-Lukuri, a cikin wani karatu daga cikin karatuttukan da yake gabatarwa a wurin, ya ɗan yi tsokaci, ya ɗan yi wasu maganganu na 'yan wasu mintuna ba masu yawa sosai ba game da wannan matsalan ko wannan rikicin da yake faruwa tsakaninsu da iyalan Malam Albani. To a cikin maganganun da Malam Yahaya ya yi, ya yi maganganun da a matsayin shi na jagora kuma babba bai kamata a ce ya yi su ba. To amma kuskure na iya faɗawa akan kowa, kowa na iya kuskure, babu wanda yake ma'asumi a cikin al'umma. Saboda haka kowa na iya kuskure, kowa mahallin kuskure ne. Ni da nake maganan ina iya in yi kuskure a cikin maganganuna. To sai dai muna fatan duk abin da yake na kuskure Allah ya yafe mana, kuma idan mun gane kuskure ne mu tuba mu bar wannan abun. Wannan shine ɗabi'a na musulmin ƙwarai. In ka yi abu bisa kuskure to ka tuba. Allah Maɗaukakin Sarki ka datar da mu. To sakamakon waɗannan maganganun da Malam Yahaya ya yi, sai ta jawo ɗaya daga cikin ‘ya'yan da Malam Albani ya haifa mai suna Abdulhalim, ma'ana Malam Abdulhalim, ɗaya daga cikin ‘ya'yan Malam Albani, shi ma ya fito ya yi wasu maganganu, dogayen maganganu, waɗanda duka na saurari maganganun kowane ɓangare daga abubuwan da suka faɗa. Sai na ga dacewan in zo in yi magana a taƙaice, ba don komai ba saboda akwai ‘yan uwa daga nesa waɗanda suka saurari waɗannan maganganun, akwai masu fatan alkhairi, akwai masu ƙaunar Malam Albani da ƙaunar da'awar Malam Albani, suna ƙaunar iyalan Malam Albani, kuma suna ƙaunar ɗaliban Malam Albani. Wannan ya jefa wasu cikin rikici ko ya jefa ma wasu shubuha, ya sa wasu sun kasa gane yaya al'amari yake faruwa haka, ina ɗaliban suke, yaya haka yake faruwa. Babu shakka wannan ba daidai ba ne. Da farko dai, tsakani da Allah, mu a matsayinmu na ɗaliban Malam Albani, cewa rikici da wasunmu suke yi da iyalan Malam Albani, wannan ba daidai ba ne, kuma babu shakka rashin kyautawa ne, kuma rashin adalci ne ga shi Malam Albani da ya assasa wannan makarantar, har yau aka wayi gari ana rikici tsakanin
wasu daga cikin ɗalibai da kuma 'ya'yan da ya mutu ya bari. Wannan ba daidai ba ne
kuma rashin adalci ne a ce haka yana faruwa. To amma abu ne wanda Allah ya riga ya ƙaddara sai ya faru. To muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Babu shakka wannan matsala ce wanda tun farkon faruwar wannan matsala ɗin, Allah ya sani, ni na yi iya bakin ƙoƙarina don kada matsalar ta ci gaba. Na hango matsalar za ta iya zama ta ɗauki wani salo na daban. Na yi iya bakin ƙoƙarina don a daƙile ta kafin ta yi nisa. Ina fatan masu sauraro a yi man haƙuri. Wannan ɗan taƙaitattun bayanan nawa zai kai ni zuwa ga kiran sunayen wasu mutane, amma zan kira sunansu ne ba da nufin in ci mutuncinsu ba, sai don bayyana abin da ya faru na haƙiƙanin gaskiya. Tun farkon wannan matsala ɗin da ta fara faruwa har aka fara maganan za a kai ƙara kotu, lokacin ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Albani mai suna Dr. Kabir Abubakar Amin, wanda ake ma laƙabi da Malam Kabiru Asgar, lokacin shi ne shugaba, ma'ana shi ne darakta na makarantar. Allah ya sani, Sannan kuma shi shaida ne, na same shi ni da shi ba ɗaya ba biyu ba, ina ba shi shawara, malam, a matsayinka da yanzu Allah ya ɗora ka kai ne jagora, a matsayinka na malami, a matsayinka na ɗalibin Malam Albani, to babu alheri a ce ana rikici tsakanin ɗaliban Malam Albani ko wasu daga cikin ɗaliban Malam Albani da iyalan shi. Wannan ba alheri a ciki, kuma magana ce mai muni mara daɗin ji, bai kamata haka ya faru ba. Amma don Allah ina baka shawara, ka yi amfani da wannan damar da Allah ya baka, da wannan matsayin da Allah ya baka na jagoranci, ka ɗauki mataki da za ka kashe wannan fitinar kar ta ci gaba. Na ba shi wasu shawarwari wanda ba sai na faɗi waɗannan shawarwarin ba. Na kawo mai ga wasu hanyoyi da ya kamata idan ka bi, babu shakka wannan matsalar za ta mutu insha Allah. Ya ce ya gode, zai yi ƙoƙari, zai tattauna da sauran waɗanda suke jagorori tunda ba shi kaɗai ba. Na ce to Allah ya taimaka. Shiru shiru, babu wani abu da ya biyo baya. Bayan wani lokaci na ƙara samun shi, na sake magana da shi, ya ce dai zai ɗauki mataki, zai tattauna da wasu. To ƙarshe dai haka aka yi ta yi, matsala tana ƙara zafi. Ana za a je kotu, za a je kotu. Ina samun shi cewa malam, kar ka bari a je kotu, ba don kuna jin tsoro ba, ba don ba ku da gaskiya ba, a'a, babu alheri a ce ga ku a gaban alƙali kuna ne wane na cewa ƙarya ne tsakanin ku da kuma ‘ya'yan Malam Albani. Wannan ba daidai ba ne. Amma ina so in ɗan yi wani tsokaci ɗan taƙaitacce. Ƙila wani zai ce to yanzu ni ina nake, me yasa ba ni a wurin, ko kuma me yasa nake cewa su? Haƙiƙanin gaskiya ba dukan ɗaliban Malam Albani ne ake wannan hayaniyar da su ba. Tsakani da Allah, ni ina daga cikin wanda ba ni cikin wannan hayaniyar, ma'ana ba a wannan rikicin da ni, saboda tun tsawon lokaci wasu abubuwa da suka faru ni na bar wurin, wanda ba sai na faɗi waɗannan abubuwan a wannan zaman ba, sai dai ta iya yiwuwa ƙila wani dalili zai iya kamawa in faɗi dalilan da ya sa ya zama ba ni a wurin. Amma na san cewa wasu sun san me yasa ba ni a wurin, wasu kuma wanda suke nesa ba su san dalilan ba, amma ba sai na faɗe shi a yanzu ba. To bayan na bashi waɗannan shawarwarin dai na ga bai ɗauki waɗannan ko kuma ba a yi aiki da su ba, na ƙara samun shi na ce malam, ina son zan yi zama da kai da kuma 'yan trustee da kuma sauran waɗanda suke malamai da waɗanda suke jagorori a wurin. Ina so da Allah ku bani lokaci zan yi zama da ku, ina da wasu shawarwari da nake so in gabatar muku don a magance wannan fitinar da take faruwa. Malam ya ce, Malam Kabiru kenan, watan Dr. Kabir Abubakar Amin, ya ce masha Allahu, ya ji daɗin wannan maganar, yana maraba da ita, amma da Allah yana so in kira Malam Yahaya Allukuri saboda shi ne shugaba na trustee, shi ke da wannan haƙƙin ba da wannan damar. Shikenan na ɗaga waya na kira Malam Yahaya. Malam Yahaya, ni ne wane wane, dama ya sani kuma yana da namba ta. Kaji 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 kaji, na samu Malam Kabiru a matsayin shi na darakta, amma ya ce in kira ka, kai ne chairman na BOT, ma'ana Board of Trustee. Ya ce to in same ka mu yi magana don ina son in yi zama da ku. Malam Yahaya ya ce to in bari zai yi shawara da sauran 'yan uwa. Wannan shawarar tun daga wancan lokacin aƙalla kusan shekara kenan ko fiye da shekara, har yanzu Malam Yahaya bai ƙara ce min komai ba. A lokacin na ɗaga waya na kira Malam Shu'aibu Badamasi wanda suke cewa Imamu Da'awa, saboda na san shi ma ɗaya ne daga cikin Board of Trustee ɗin nan. Na kira shi, na kira shi, na yi kira adadi mai yawa bai ɗauka ba, kuma har yau ɗin nan bai taɓa cewa na ga kiran ka ba, bai ce min komai ba. Na samu Malam Dawud Al-Zahiri wanda shi ma ɗaya ne daga ciki, shi ma na ce kaji kaji kaji. Malam Dawud ya ce min to ba damuwa, in an kira zaman to yana saurara a kira su. To har yau maganar da ake dai ba su kira ba.
To, wannan ɗan taƙaitaccen bayanin da na yi, Allah ya sani, na guji kada a zo irin wannan matsayin da za a samu waɗannan hayaniyan, ana kotu, ana maganganu na ɓatanci, wane magana ga wane, wane magana ga wane. Malam Yahaya Al-Lukori, da na nemi zama da ku a wancan lokacin, Allah ya sani na so in ba ku shawarwari don a magance wannan matsalar. A lokacin ban yi ƙasa a gwiwa ba, shi wannan ɗaya daga cikin 'ya'yan Malam Albani, shi Malam Abdulhalim kenan, na kira shi musamman na ce ya zo, ina neman shi. Ya amsa kiran da nake mashi, ya zo ya same ni har gida, muka zauna a maktaba ɗina, muka tattauna da shi, ya faɗi maganganun shi gaba ɗaya da yake damun shi. Na mai nasiha, na ba shi shawarwari. Ya ce to yanzu shi abin da yake so, ya amince duk irin abin da hukuncin da na yanke akan matsalar a zauna, shi yanzu ya amince, ya wakilta ni. Na ƙara samun Malam Kabiru, kaji kaji, ya kamata a yi zaman nan. To abin da dai, ko in ce abin takaici, har yau ba su bari mun yi zama da su ba. Saboda haka fitintunun sai suka ci gaba, har ta kai ga Malam Yahaya ya yi waɗannan maganganun da ya yi, Malam Abdulhalim shi kuma ya fito shi ma ya yi maganganun da ya yi. To abin da nake cewa, babu shakka Malam Yahaya, maganganun da ka yi, in ka yi ne a matsayin ko a madadin wasu daga cikin jagorori ko kuma jagorori, ku da kuke jagorori na wurin, inda yawunsu kai maganar, to tsakani da Allah ba daidai kuka yi ba, ba ku yi daidai ba. Idan kuma ka yi ne a madadin kanka ba tare da tattaunawa ko da yawun saura ba, to babu shakka abin da ka yi ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan ta ɗaya ɓangaren, Malam Abdulhalim, kai kuma raddin da ka zo ka yi, ka yi maganganu, kai ma ba kai daidai ba, domin Malam Yahaya dattijo ne, ma'ana ba yaro ba ne, yana da shekaru. So ka faɗi maganganu na Malam Yahaya ƙarya yake, ya yi kaza, ya yi kaza, ɗan ashawo, irin dai kalmomin da ka yi amfani da su, ka yi kuskure, ba daidai ba ne. Wannan ƙarancin shekaru da yarinta ya ɗibe ka, ka faɗi maganganun da ba haka ya kamata ka faɗa ba, domin mu musulmi ne. A musulunci akwai girmama babba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, hatta sallama in an haɗu da babba da ƙarami, annabi cewa yayi ƙarami ya fara wa babba sallama. Annabi cewa yake kabbir kabbir, ko magana za a yi sai ce babba ya fara magana. To ba daidai ba ne abin da ka yi, kuma ko da an faɗi abin da ba daidai ba, to da ya kamata ka bi ta hanyar da ya dace, kamar yadda kake iddi'a'in cewa a zo a yi ilimi, a yi karatu, a faɗi dalilai da hujjoji. To da ya kamata ka yi amfani da ilimin da kake iddi'a'i kana da shi, ka yi maganganu na ilimi da hujjoji, ka warware maganganun da Malam Yahaya ya faɗa cikin ladabi da girmamawa. Wannan zai ba al'umma su gane cewa lallai akwai ladabi, akwai tarbiyya tare da kai. Amma tsakani da Allah, ina faɗa maka gaskiya, maganganun da ka yi wannan ya zubar da ƙimanka a wajen mutane da yawa, domin ka yi amfani da kalmomi wanda wanda ya fito gidan ƙima da mutunci bai kamata ya faɗe su ba. Amma ina baka uzurin ƙarancin shekaru ne da ƙarancin gogewa, su shi suka kai ka zuwa ga waɗannan maganganun. Duk da Larabawa suna cewa albadi'u huwa azlam, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Malam Yahaya shi da ya fara maganganun shi ne ya kai ka zuwa ga martanin da kai wanda ba daidai ba ne. Ka faɗi wasu maganganun da nake fata ka janye su. Daga ciki cewa kana zargin ko kuna zargin akwai hannun Malam Yahaya wajen kisan Malam Albani. Wannan magana tana da muni, ba daidai ba ce. Malam Abdulhalim, ka janye wannan magana don fitina ce. Domin idan Malam Yahaya ya ce zai ɗauki mataki na shari'a a kotu, ba za ka iya gabatar da dalili akan wannan magana da ka yi ba, ba daidai ba ne. Saboda haka ba za mu goyi bayanka akan abin da ba daidai ba.
Ka manta da 'yan comment masu jinjina maka, ga ɗan zaki ya taso, ga kaza ga kaza. Akwai nau'in mutanen da ba sa ƙaunar su ga an zauna lafiya. Duk abin da za ta taso sai kaga suna ƙoƙarin a ƙara hura wutar ɓarna. To duk wanda zai hura wutar ɓarna, ka sani babu shakka maƙiyinka ne, maƙiyin mahaifinka ne, kuma maƙiyin da'awar da mahaifinka ya karantar ne, maƙiyin makarantar da mahaifinka ya assasa ne. Allah ya yafe mashi. Duk wanda zai ƙoƙarin kashe wannan fitinar don da'awar ta ci gaba, to babu shakka shine masoyi. Saboda haka ina baka shawara, ka manta da waɗanda suke cewa ka yi daidai ko suna ziga ka, ba daidai ba ne. Sannan ta ɓangaren waɗanda suke magana daga nesa, wasu su goyi bayan makarantar, wasu su goyi bayan iyalan Malam Albani, ina ba ku shawara kuma ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Duk abin da baka sani ba, kar ka yanke hukunci a kan shi. Ina tunasantar da ku faɗar Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ya ce: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kar ka faɗi abin da baka da ilimi, kar ka yanke hukunci akan abin da baka da ilimi, kar ka yi magana, kar ka aikata abin da baka da ilimi akan shi, kar ka rubuta abin da baka da ilimi akan shi. Allah ce: inna sam'a, lallai jinka, wal basara, da ganinka, wal fu'ada, da zuciyarka, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duka Allah zai tsaye da kai ranar kiyama, zai maka tambaya akan su. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Idan fitina ta taso, to ba fata ake ta ci gaba ba, ba kuma zuga kowane ɓangare ake ba. A'a, abin da ake ƙoƙari a ga yaya za a yi a kashe wannan wutar fitina ɗin. Domin tsakani da Allah, ni a matsayina na mahaifi da nake da 'ya'ya, ni a matsayina da nake da makaranta da na assasa, ba zan so a ce yau gashi na kwanta na rasu na bar duniya, a ce 'ya'yan da na bari suna rigima, ko kuma makarantar da na bari a ce ana rikici a kanta, wanda rikicin ya kawo sanadiyyar rugujewanta. Ba zan so haka ya faru ba. In har ba zan so haka ya faru ba, to bai kamata in so haka ya faru akan abin da babban malami na ya kwanta ya mutu ya bari ba. Dole in ji baƙin ciki, in ji damuwa akan wannan fitinar, kuma in ga yaya za a yi a magance ta. Sannan haka kuma Malam Yahaya, ba za ka so a ce yau ka kwanta ka rasu, ‘ya'yanka su koma suna rigima akan makarantarka ko wani abu da ka bari ba. Haka Malam Kabiru Asgar, Malam Kabiru, ni da shi na sha faɗa mai wannan maganan. Malam Kabiru, ka ƙaddara yau in ‘ya'yanka ne ka bar duniya, aka ce an watsi da su ko an bar su, ko kuma an zo ana rikici tsakanin su da ɗalibanka. Ƙaddara a ce wanda ke lahira yana jin abin da yake faruwa, za ka ji daɗin haka? Ce ba zai ji daɗi ba. Na ce to bai kamata mu so haka akan ɗaliban ko ‘ya'yan malaminmu ba. ‘Ya'yan Malam Albani, makarantar da Malam Albani ya bari da kuke tunanin kayan gado ce, tsakani da Allah wannan kuskure ne. So yana daga cikin kuskuren ka kai Malam Abdulhalim tunanin cewa makarantar Malam Albani tana daga cikin kayan ta. Za a waye gari wata rana babu ta. Akwai manyan masu kuɗi a garin nan da suka kwanta suka rasu sun bar ɗumbin gidaje, ɗarurrukan gidaje. Akwai mutumin da ya bar gidaje, ginannun gidaje masu suna gidaje aƙalla kusan 900. Amma yau an waye gari ‘ya'yan shi yatakaffafunan nas, neman maula suke. Gaba ɗaya abin da aka raba musu na gadon sun gantalar da shi, babu. Saboda haka ɗa nagari baya rikici akan kayan gado, don wanda ya tara abin yau ina yake? Babu shi. To dagewa kake ka nemi naka, ba namu ba, ka nemi naka. Abin da ya kamata ku yi kenan. Balantana kuma wannan makarantar, magana ta gaskiya, ba kayan gado ba ce.
Kaya ne da Malam Albani ya yi waƙafi, kuma kun san haka. To kada ku bari wasu su yi amfani da ku don cimma manufarsu. Ku sani, waɗanda suka kashe Malam Albani sun kashe shi ne don ƙiyayyar shi da kuma ƙin da'awan shi, ba don Malam Albani ya kashe wani ba, ba don Malam Albani ya yi sata ba, ba don ya yi fashi ba, ba don ya aikata wani mugun aiki ba. A'a, da'awa, kira yake zuwa ga Allah, karantar da hadisi yake, aƙida yake karantarwa, tauhidi yake karantarwa, gaskiya yake faɗa. A ƙarƙashin haka maƙiya Allah, masoya zuciya, waɗanda ba sa neman gyara a cikin al'umma, suka kashe shi, suka kashe matar shi, suka kashe ɗan shi. To kar ku yi tunanin waɗannan fa mutanen za su bar abun haka, dole kuma za su yi ƙoƙarin ruguza wannan cibiyar da ya assasa. Dama manufar saboda kada a ci gaba. Duk wanda zai kawo muku wata gurguwar shawara, ya kamata ku ɗauki cewa maƙiyinku ne na ɗaya. Duk wanda zai kawo ku je ku yi rikici, ya kamata ku ɗauke shi a matsayin maƙiyinku ne shi, ba daidai ba ne. Sannan ta ɓangaren ɗaliban Malam Albani, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wajibi ne ku ɗauki 'ya'yan Malam Albani a matsayin 'ya'yanku. Wane hidima kuke masu? Ina mai rantsuwa da Allah, da kun yi abin da ya dace a kan 'ya'yan Malam Albani da iyalan shi, da ba a kai zuwa ga halin da ake ciki a yanzu ba. Wannan maganan ina faɗanta ne ala ilmin wa ala basiratin. Ni na san abin da nake faɗa. Na sha faɗa muku waɗannan maganganun tun tsawon lokaci, tun bayan kashe Malam Albani. Na sha faɗa muku, na faɗa, na faɗa, na maimaita, har sai da aka waye gari ni haushi na ake ji. Wannan yana daga cikin dalilan da ƙarara nake faɗa muku gaskiya, kuka ji haushi akan abin da nake faɗa, kuka rufe mun ƙofa, kuka koma ba ku hulɗa da ni, har ta kai ga sanadiyyar raba ni da wurin, wanda ban so in kai zuwa ga wannan maganar ba. To amma gaskiya ne nake faɗa muku, tsakani da Allah, dole ku ɗauki 'ya'yan Malam Albani da sauran iyalan shi a matsayin 'ya'yanku. Kun ce waƙafi ya bari, tabbas waƙafi ne Malam Albani ya bari. Kun ce bai kamata a ɗebi kayan waƙafi a ba su ba. Abin tambaya, Malam Yahaya, a cikin maganarka, duk da kai maza ka mata gyara, ka ce an ce muna cin kuɗi. Eh, muna cin kuɗi, haka ka faɗa. Sai kai mata gyara, kai kwana, ka ce ai tunda ana ba mu albashi. Tsakani da Allah, iyalan Malam Albani sun cancanci a yanka musu albashi, sun cancanci a yanka musu albashi mai tsoka. Kun ce kuna ba su kuɗi, kuna aika musu da kayan abinci. Mu yi wa kanmu adalci, haka muke wa iyalanmu a gida? Sai ƙarshen wata muke ɗaukan kuɗi mu ba su? Ba ma sai musu nama, ba ma siyo kaji, ba ma siyo kayan daɗi, ba ma siyo lemu da ayaba da sauransu muna kawo iyalanmu? Tsakani da Allah, ko muna yin waɗannan ga 'ya'yan Malam Albani da sauran iyalan shi? Ko in an magana sai ku ce ai kuna ba su kuɗi, kuna aika musu da kayan abinci duk ƙarshen wata. To kafin ƙarshen watan wani abubuwa kuke yi na kyautatawa? Ko da wannan kayan na waƙafi ne, haka tabbas kayan waƙafi ne, to ya kamata a cikin jagoranci ya zama akwai fiƙihu, akwai siyasa ta rayuwa. Akwai abin da malaman fiƙihu suke cewa ittikharu akhaffi dararain. Wannan abu mafsada ne, wannan abu mafsada ne, to amma wanne ɓarnar shi tafi zama sauƙi? Kuma ƙa'ida ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗe ta a cikin Alƙur'ani. Allah ya haramta cin mushi, ya haramta cin mushi, amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk wanda ya samu kanshi cikin ƙunci, cikin tsanani, cikin tsananin yunwa wanda za ta iya salwantar da ran shi, babu laifi ya je ya ci mushe. Mutum ne sai ya samu rauni a hannun shi ko a ƙafar shi, Har ta kai ga ciwo ko daji ya shiga, da ya shiga sai ta ruge ƙafan, ya ta lalata ƙafan ko lalata hannun. Wannan sai ta kai ga ƙwararren likita sai ya ga cewa in an bar abun a haka to zai ci gaba da cin jikin gaba ɗaya. Sai ya ga to yanzu mafita shine a yanke hannun. Sai ya ga mutum ya biya dubban kuɗi, ya kai an yanke hannun shi, Allah ya kiyaye, ko an yanke mai ƙafa, kuma kuɗi zai biya. Amma daidai ne yanke hannun mutum ko yanke ƙafa haka nan kawai ana zaune lafiya? Ba daidai ba ne. Amma me ƙa'ida ce, ittikhadhu ne akhaffi dararain. Shin a bar wannan cutar ta ci gaba da cin jikin shi, ta cinye jikin duka, ko a dakatar da ita haka? To da ya kamata akwai fiƙihu a cikin jagorancin ku. Daga cikin kuɗaɗen da makaranta take samu, a ce an ware wani ɓangare, wannan na hidima ne ga iyalan Malam Albani. Ku riƙa ƙaddara idan Malam Albani yana raye zai bar su a haka? Ba zai bar su a haka ba. To ya kamata mu ɗaliban shi mu ji cewa ‘ya'yanmu ne, kamar yadda ba za mu bar ‘ya'yanmu a haka ba, kamar yadda ba sai ƙarshen wata muke ba su kuɗin abinci da kuɗin kashewa ba, banda abinci da muke ba su muna sai musu nama da sauran kayan marmari. Mu muna musu haka? Saboda haka maganan gaskiya ba mu kyauta ba. Wannan ita ce magana ta insafi, ba mu kyauta ba. Kayan waƙafi ne, babu shakka kayan waƙafi ne. To idan kamar misalin da na bayar, da a bar wata ɓarna ta shigo wanda za ta lalata waƙafin baki ɗaya, da kuma a ɗibi wani ɓangare na cikin waƙafin don a toshe wancan ɓarnan kar ta faru, wane ɓarna ne tafi sauƙi? Wannan za ta lalata abun ne. Kamar misalin da na bayar, ciwo ne ya kama jikin mutum, da a yanke iya wurin, ɓarna ce a yanke wa mutum gaɓa, da kuma a bar wannan ciwon ya cinye jikin duka ya halaka shi gaba ɗaya, wace ɓarna tafi sauƙi? Ɓarna a yanke shi ne abin da ya fi sauƙi. To da ya kamata ku fahimci haka, ya kamata a ce akwai fikihu, akwai siyasa a cikin jagorancin. Wannan yana daga cikin hanyoyin da Malam Kabiru na baka wannan shawarar, Allah ne shaida, cewa a cikin kuɗin nan me zai hana ba za ku ware wani abu ku kafa ma iyalan shi kamfani ba? Akwai kuɗin a makarantar, ku kun san akwai, su ma sun san akwai, tun ba su da wayau har yanzu sun zo sun yi wayau, sun yi girma, sun yi hankali, sun fahimci abubuwan da ke kai komo. Kuma ku kuna hidima, tsakaninku da Allah ba kwa hidima da kuɗin makarantar? Tsakaninku da Allah iyalanku ba kwa musu hidima? Tsakaninku da Allah ba kwa samun ɗaukakuwa da daraja da makarantar? Wuraren da kuke zuwa ake muku hidimomi, da sunan wa kuke? Da sunan makarantar ne. To don me za a bar iyalan? Saboda haka ba daidai ba ne. Malam Yahaya Abdullahi Allukuri, waɗannan maganganun da ka faɗa, kamar yadda na faɗa, kuskure ne. A matsayinka na dattijo mai shekaru, kamata ka zama dattijo bi ma'anar kalima, kamata ka zama uba, kamata ka zama uba. Dattijo magance fitina yake in ta taso. Duk wani dattijo a cikin gida ne, a anguwa ne, a gari ne, in fitina ta taso dattawa su magance ta suke. Ko yarinya ne ta yo yaji ta dawo gida, in akwai dattijo a gidan, ba iza wutar fitinan yake ba, zaunar da ita yake, mata nasiha, ce ki yi haƙuri ki koma gidan mijinki, sai ya magance wutar. Sai ya kira mijin shi ma ya ce kai ya aka yi haka? Ya ji waye mai gaskiya, waye mara gaskiya, ya ba mai gaskiya gaskiya, mara gaskiya ya ce baka daidai ba, gyara kaza, gyara kaza. Dattijo idan ya ji cewa ai abinci ne baya bata, in ya kira shi ya bincike shi, eh lalle bana bata saboda bani da shi. Dattijo sai ya ce to ga buhun masara can, ga buhun shinkafa, ga wata 100,000, je kai cefane, ba tare da ma 'yar ta sani ba, sai ya ce je ka. Me yasa iyayenmu a da in aka yi aure sai ga sun kai gara?
Dan a zauna lafiya. Dattawa kenan, sai ga sun kai buhun masara, shinkafa, manja, gishiri, wane ne, dan a kai, saboda kada bayan an ɗaura aure ya sha hidimar biki, bayan kwana 2 kuma ta fara ce mai ba cefane, ba manja, ba magi, ba shinkafar da za a dafa. Ya fara jin zafinta, ya kashe kuɗi, kuma kin zo kina ce mun ba magi, ba manja. A'a, sai ka ga dattawanmu a da sai a haɗa kayan cefane, kayan gara, sai a kai mashi. Wani sai a kai mai kayan da zai watanni ana amfani da shi bai ƙare ba. Kai wallahi wani in daga shi sai matan ne, sai a kai mai kayan da za su shekara suna ci. Wannan ita ce ɗabi'ar dattawa. Saboda haka Malam Yahaya Abdullahi Allukori, a matsayinka da kake mai shekaru a cikinsu, ya kamata ka ɗauki halin dattaku, ka ɗauki 'ya'yan. Wannan shawara nake baka, amma wannan shawarar asali ba a midiya ya kamata in sake ta ba, amma Allah ya sani, sannan kai shaida ne, na nemi tsawon shekara guda kenan mu zauna don in ba ku wannan shawarwarin ba tare da kowa ya sani ba, sai dai aka kun je kun aikata, an magance wutar fitinar, an turmuza hancin maƙiya da abokan gaba, ya zama an turmuza hancinsu, an ba su kunya. A ga an kashe wutar matsalan, a ga malam ‘ya'yan Malam Albani su zo wajen ku suna ce muku baba, suna kallon ku a matsayin iyayensu, saboda kuna musu hidimar uba. To amma kalmar da ka faɗa cewa rikici tsakanin mu da ku mun ja daga, wannan maganar ɗa yana faɗa da uba, ai cewa Malam Yahaya da ka ce ku ‘ya'yan Malam Albani, ai kamata yayi ka ce ku abokan Malam Albani ne. Ko da shekarunka ba su kai shekarun Malam Albani ba, amma dai kana da shekarun da ka isa ka haifi waɗannan ‘ya'yan, kana da shekarun da ka isa ka haife su. To ashe kamata yayi ka ce mu abokai ne ma, saboda haka ku ‘ya'yanmu ne. In kuma ka ce ku ‘ya'yan Malam Albani ne, to sai ka ce to ku ƙannunmu ne. Sai a ga abin da wa yake wa ƙani ka yi wa ƙanninka, sai ka jawo su. Allah ya sani tuntuni na sha faɗan wannan magana cewa ya kamata a samu dattijo a cikinku da kuke wurin wanda zai kalli fitinan nan ya magance ta. To amma cewa wannan rikicin tsakanin mu da ku an ja daga, ba za mu sake ba, kuma ba za ku yi nasara a kotu ba, ai zuwa kotun ma tun farko ma ba abu ne wanda ya kamata ba, ba abu ne wanda ya kamata ba, ba abu ne wanda ya kamata ba. Saboda da kun yi abin da ya kamata tun farko, da ba a kai zuwa ga haka ba. Saboda haka ni ina ba ku shawara, tunda shawara ta gagara in ba ku ni da ku, to ina ba ku shawara ta hanyar social media, ku ji, kowa ma ya ji. Kuma ina fatan wannan ya zama wani sauke wani ɓangaren nauyi ne da na yi ta ɓangare na. Waɗanda suke nesa, wannan shine taƙaitaccen ɗan abin da ya kamata mu faɗa. Saboda haka tun farko aka samu kuskure, tun farko, tun bayan rasuwar Malam Albani wannan kuskuren ya faru. Kuma Allah ya sani, kamar yadda na faɗa, na yi ta ƙoƙarin nusashe su cewa ba daidai ba ne, abu kaza bai kamata ba, bai kamata a yi kaza ba, ‘ya'yan nan ga yadda ya kamata a yi masu, matan nan ga abin da ya kamata, ya kamata a yi kaza, bai kamata a yi kaza ba. To amma wasu suna ganin ni awa na isa in faɗa kaza kaza, wasu su nuna ai kaza, a take ni ne, ai magani na, ai kaza, har ta kai ga aka ba da shawarar ai a kore ni a wurin. Ba korata ba, ɗauka ta kuka yi kuka kai ni wajen 'yan sanda, ai mun iyaka da wurin. Alhamdulillah, ina faɗan wannan maganan ne ba dan mai da martani ko ɗaukan fansa ba, dan ni tuntuni na bar maganan, kuma ba wanda ya taɓa jin na yi wannan maganan a cikin karatu, sai yanzu da dalili ya faru. Amma kuma dole mu gaya muku gaskiya, ko da kayan waƙafi ne, amma dole ku rungumo 'ya'yan shi, ku rungumo iyalan shi, ku yi wa gidan hidima. Yanzu in ka je gidan Malam Albani za ka ga yadda gidan yake lalacewa.
Za ga yadda cikin gidan yake lalacewa, wanda in yana raye Malam Albani kowa ya sani mutum ne mai tsafta, mutum ne mai son gyare-gyare da ƙyale-ƙyale da gyara abubuwa. Amma yanzu ba haka gidan yake ba. Ni ina shiga gidan ina gani. Duk waɗannan abubuwan ya kamata a ce kun ɗauki nauyi. Batun wai cewa mun masu kaza, mun masu kaza, mun masu kaza, to da dukiyan waye? Ko kuka asasa? Ai ba haka Malam Albani ya mutu ya bar wurin ba, ai mun ƙara ginin, mun ƙara kaza. Wane ne ya fara asasawa? Me yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ce man sanna fil Islami sunnatan hasana? Waye sunnanta, waye assasa? Kai ko iya filin kawai Malam Albani ya siya, bai gina ko da bulo ɗaya ba, ya kwanta ya mutu ya bari, shi ya assasa, huwal mu'assis. Kuma yana da wannan darajar da bai kamata a ce yau ana rikici a kotu da iyalan shi ba. Kuma ni ina faɗan wannan maganan, Allah ne shaida, ba na goyon bayan wani daga cikin 'ya'yan shi akan abin da suke ba daidai ba ko kaɗan. Kuma babu wani ɗa daga cikin 'ya'yan shi ko ƙwara ɗaya, ko wata iyali daga cikin iyalan shi ko ƙwara ɗaya da nake cewa su je su yi abin da ba daidai ba. Allah ne shaida, Allah ne shaida, ba na goyon bayan abin da suke. Hasali Malam Abdulhalim, ina cewa Malam Abdulhalim ne, amma asali daga cikin wurin akwai waɗanda suka zalunce shi, akwai waɗanda suka zalunce shi. Tun lokacin da na ga an fara jan shi ana zuwa da shi majalis a wasu wurare na manyan malamai, ana ɗora shi, ana zaunar da shi, a ɗaga shi a ce wannan ɗan Malam Albani, na ce ko rusa shi. Da kamata a daidai lokacin da su masu yin haka sun je sun adana 'ya'yansu, suna ta ɗora musu karatu, sun kai su makaranta, suna ta koyan ilimi, shi kuma sai ana yawo da shi ana cewa ai ɗan Malam Albani ne. Da kamata ya yi ku zaunar da shi, ku sa shi ya tsaya ya yi ilimi mai suna ilimi, don Malam Albani da ilimi aka san shi. Saboda haka Abdulhalim, da dukkan kimanta yana baka shawara, kar ka bari wasu su kai ka su baro. Babu shakka kana daga cikin masu haske, kana daga cikin waɗanda muke ganin ka biyo tafarkin Malam Albani, kuma muna alfahari da haka. To da kamata wannan hayaniyar da waɗannan ɗaliban da kake tarawa a gabanka, to lokaci bai yi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wannan ya rage Malam Abdulhalim, in ka so ka karɓa, in baka so ba ka ƙi karɓa, amma dai gaskiya ne, lokacin da zaka tara ɗalibai bai yi ba. Kana buƙatar ka ƙara ilimi mai zurfi, kana buƙatar ka samu gogewa. Kalmomi da kake faɗa duk duniya ba wanda ya isa, lokaci bai yi ba. In ka ji Malam Albani na faɗan waɗannan maganganun, bai faɗe su ba sai da ya kai lokacin da ya isa ya faɗa. Bai faɗa ba sai lokacin da ya isa ya faɗa. Saboda haka duk lokacin da baka isa ka faɗa abu ba ka faɗa, to za ka rusa kanka ne, za ka rusa kanka ne. Ina fata muna fahimta. Saboda haka waɗannan abubuwan da kake ganin a'a, Malam Albani daban, kai daban, kai ba ma ba kai ba, wallahi tallahi akwai maganganun da Malam Albani ya faɗa kuma ya kwanta ya kwana lafiya lau. Wallahi akwai da yawa daga cikin manyan malamai a ƙasar nan, wallahi wannan kalma ba za ta faɗin masu ba su kwana gida lafiya, wallahi ba za ta faɗin masu ba. Saboda ya kai lokacin da ya isa ya faɗa ne a karatu, a shekaru da gogewa a rayuwa da komai. Saboda haka kada kai gaggawa. Amma babu shakka muna ganin haske kuma muna alfahari da ka biyo hanyar ilimi. Muna fatan ka gaji abin da Malam Albani ya bari na ilimi, amma kada wasu su zuga ka su riƙa nuna ka isa, 'yan comment da waɗanda suke ta bayan fage, kar ka ruɗu da waɗannan. Ka tsaya kai abin da ya kamata, nasara za ta biyo baya insha Allah.
Wannan ina baka wannan shawara. Haka sauran 'yan uwanka maza da mata duka, ku ji tsoron Allah. Ku sani da'awar da'awa ce da mahaifinku ya kwanta ya mutu ya bari. Kar ku zama sanadiyyar da za ta samu matsala. Yanzu ƙaddara an je kotu, da aka je a ce kotu ta ƙaddara, la ƙaddara Allah, a ce ƙaddara kotu ta amshi makarantar ta baku, ya za ku yi da ita? Gadonta za ku raba? Za ku iya riƙe ta? Kuna da ilimi da gogewa da cancanta a rayuwa da za ku iya gudanar da da'awar da Malam Albani ya bari? Ya kamata ku tsaya ku kalli wannan. Ya kamata ku tsaya ku kalli wannan. So ku tsaya ku yi nazari. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka magance mana wannan fitinar. Allah ka kawo ƙarshenta. Duk wanda yake ruruta wutar wannan fitinar, idan mai ganewa ne, Allah ka ganar da shi. Idan ba mai ganewa ba ne, Allah ka yi mana maganin shi. Duk wanda yake jin daɗi, yake farin ciki da wannan fitinar don ta zama mai wata hanya na cimma manufar shi, ya Allah, idan mai ganewa ne, ka ganar da shi. Ya Allah, idan ko ba mai ganewa ba ne, Allah, cikin iyawanka da ikonka, ya Allah, kai mana maganin shi. Allah ka gafarta wa babban malaminmu, abin alfaharinmu, wanda ya ɗora mu akan tafarkin bin annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, al'allamatu Nihrir, al'allamatul muhaddis Malam Albani. Allah ka yafe mashi, Allah ka haskaka kabarin shi, Allah ka shirya mai zuriyar shi baki ɗaya, Allah ka sa masu albarka. Da'awan shi, makarantar da ya bari, Allah, kamar yadda Malam Albani yake addu'a tun yana raye cewa Allah ka riƙe mana wannan da'awar taka da hannunka na dama, Allah ka riƙe mai wannan da'awar da hannunka na dama. Ya Allah, kurakuran da muka yi a matsayin mu na ɗaliban shi, Allah ka taimake mu, ka ba mu ƙarfin gwiwa da karɓan gaskiya da ƙoƙarin mu gyara. Ya Allah, ka taimake mu wajen gyara waɗannan kurakuran. Allah ka haɗa kawunan mu, Allah ka magance mana dukkan fitintunu, ya rabbal alamin. ‘Yan uwa masu saurare, wannan shine ɗan taƙaitaccen tattaunawa ko tsokaci da na gabatar. In akwai buƙatuwar wani zama na biyu, to za mu ci gaba, don na ga rashin dacewar ci gaba da shiru da nake, dole in fito in yi magana. So ni bana tsakanin kowane ɓangare, a tsaya a yi gaskiya, a yi adalci. Allah ka sa mu cika da imani. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.